إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Abu da kan da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya kaddara mana a cikin wannan rana cikin ƙoshin lafiya da kuma halartar manya-manyan bakinmu, musamman shi yarda da ana cikin halin kunyoyi da al'amura masu yawa kuma aka yanke domin masa da yake muna masu godiya, Allah ya saka masa da alheri. Allah ya sa wannan abu da lada. Sannan za mu manta da ainihin wato ba gare mu domin halittar sa yanzu haka ya koma gida yana cikin Allah ya shi lafiya domin ci gaba da al'amuran addini, shi ma muna masa godiya, Allah ya saka masa da alheri. Sannan kusa da ni yanzu muna tare da shugaban kara a bayan farko ko wanda da goyon bayan su ne da ainihin shawarwarin su da sama kan hanya duk wannan tare al'umma ko ya suka hannu, shi wannan fatan Allah ya saka masa da alheri. Sannan ba za mu manta da ainihin wato ɗan agaji ba, musamman ga shugaban su na ainihin wannan ƙaramar hukuma, shi ma da goyon bayan sa ne, ƙoƙarin sa ne, in kuma kowane wuri ɗan agaji su gyara kuma suna da ƙoƙarin su, Allah ya saka musu da alheri. Sannan za mu manta da ainihin wato shugaban ƙungiya na wannan garin Kari ba, wanda ainihin wato mutanen Kari da goyon bayan shugaban su sun ba mu gudunmawa mai yawa, ɗumbin gudunmawa, muna fatan su ma Allah ya saka musu da alheri. Sannan akwai ainihin wato ɗan siyasa da sauran manyan mutane da sarakuna da suka halarci wannan wuri, Allah ya saka musu da alheri. Wasu ma da cikin su sun ba da kyaututtuka dangane da taron a ƙara al'umma kuma ba da sha'awa yadda ya kamata, Allah ya saka musu da alheri. Ba za mu manta da ainihin wato mataimakin shugaban ƙungiya ba, mai girma ya sanar karamar hukumar kuma a yanzu haka shi ma yana tare da mu, Allah ya saka masa da alheri. Da dukkanin manyan malaman da gaba ɗaya hakimin da za a gaba ɗaya na musu godiya, Allah ya saka da alheri. Sannan sai ɗan uwa ɗalibai wanda su ko da goyon bayan su ne da kuma su ne sa duka gaba ɗaya taron ya ainihin wato gudana. Domin su suka yi ƙoƙari suka yi a cikin da sauran dukkan da ya kamata su suka yi, su ma muna musu godiya, Allah ya saka musu da alheri gaba ɗaya maza da mata. Saboda haka muna fatan yin Allah ya saka mana lafiya, muna roƙon Allah ya yi da kowa gidansa lafiya. Muna roƙa wa yarda Allah ya kai shi gida lafiya. Ya yi wato yana kan yawa, amma muna fatan inda zai je Allah ya sa ya je lafiya kuma ya dawo cikin gida lafiya. Bayan wannan kuma yanzu haka na bayan haka kuma yanzu haka nan akwai wa'azi da ainihin mutane da ya gabatar. Za a tafi insha Allah gaba ɗaya mun ba mu shugabanni barka shi domin gabatar da wa'azi a ainihin wato garin banki. Zai yi wa'azi tsakanin magariba zuwa isha. Saboda haka ana gayyatar dukkan al'umma da kowa da kowa, duk da Allah ya ba shi iko da halarci wannan karatu kuma da muhimmanci. In Allah ya kai mu gobe kuma bayan a ƙarfe 9 ko 8:30 na tare da tsakanin wasu zai kuma kama hanyar komawa zai tsaya Abuja, amma zai tsaya a Ruwa shi ma nan zai gabatar da wa'azin mata. Eh, na mata ne a ruwa. Saboda haka muna sanar da ainihin wato a mazajen mata yan da suke wancan aure a yi ƙoƙari ma na kuma iyalai don karkar da su a sake samun abubuwa da muhimmanci a gare shi. Saboda haka zan taƙaita nan, muna fatan abubuwan da aka karanta da mu Allah ya sanya masa albarka, Allah ya sa kuma mun ji mun karɓa kuma mun yi aiki da shi. Na Allah ya amfani da mu da abin da ya karanta da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
To ina ganin mun zo kusan ƙarshe kenan na sauran jawabai. Mutum ɗaya ne ya rage kuma gashi baya nan, sai shugaba ce ko shi baya nan, shi shugaban kwamitin matasa ko gaba ɗaya yana ganin. Shugaban kan ya zo ya rufe mana me akwai wani abu.
An fasa ba da samfur.
Wakilin ya to shugaban matasa duk da gobe ina wakilin shi? To shi ke nan. Shugaban ƙarfi ka zo ka rufe da addu'a.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A gurguje, a shi hukumar ƙasa Malam Umar Muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma daga wajen ainihin malam da
Amina.
Muna ma kowa addu'a fatan alkhairi, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Allah ya sa wannan karatu da gabatar da shi tsarin sirrin tsarin zamantakewa a cikin zamantakewa. Allah ta'ala ya saka ma kowa da alkhairi da malamin sa lafiya ya lafiya. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa ya samu iyalansa lafiya. Shi ma malamin da ce da ya gabatar da wannan, kuma godiya Allah ta'ala ya sa a cikin
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da wannan taro Allah ya kawo mu ƙarshen sa, da fatan Ubangiji Allah ya sa mu a misali. Allah ya karɓi godiya, Allah ya saka da alkhairi. Duk wanda suka yi ƙoƙari akan wannan abubuwan, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. بارك الله فيكم. لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم.